Guna an me yace an haji wada, sai yace mene? Ka gaya masu kul inna ma, me yace? Ana basharun. Sai yace me? Amma mene? Yuha annama ilahukum. To anan a ka'idar Larabci ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba. Ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba. Allah ya ce, annabi sai ya ce mana kul inna ma ana basharun, gaya Allah ya ce gaya masu ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, amma me? Yuha ilayya, ana mini wahayi. Me ake gaya mini? Annama ilahukum ilahun. Ai bai kamata ya ce haka ba, da sai ya ce annama ilahuna, domin har da shi a ciki. Sai Allah ya ce banda kai, ka gaya masu innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, ka gaya masu cewa ubangijinku ilahun wahidun, amma kai banda kai. Domin annabi ya shiga a cikin wannan, shi ma ya zama mahajubi kenan. Ka gaya musu abin bautan ku a ɗaya ne, domin annabi shine sirrin zati, wato shine hamdu zati. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ido na na bacci amma zuciya na bata bacci. Kaga bugawan numfashin annabi guda ɗaya ya fi halittan halitta, ya fi halittan kauni duk baki ɗaya. Ai in idon shi, idan zuciyan shi ta yi bacci, mun shiga uku. Ai idan zuciyar annabi na bacci, to tsarin Allah fiye da miliyan zai lalace. To shi yasa yana bacci idon shi, amma zuciyan shi ba ta bacci. Shi yasa yana bacci, wata rana matar shi sai da tuna Ummu Salama ta, Allah ya yarda da ita, yana bacci, lokacin sallah yayi, sai aka zo aka ce annabi bai fito ba, ga lokacin sallah yayi. Sai ta je ta sashi annabi. Annabi ya tashi, sai ya ce, annabi ya ce menene? Amma kan ta tashi annabin, kar ka zaca fa irin yadda amaryanka take tashin ka ne ta tashi annabi fa. Ba a mu annabi wannan. Ko matan annabi ta yi ma annabi rashin ladabi, Allah ba zai batta ba. Sai da ta je ta tsaya a gefen gado, sai ta kama wasu 'yan wake-wake, tana ya Rasulallah, ya shafi Allah, tana ma annabi kirari. Sai annabi ya buɗe ido, sai mata akwai abin da ya faru. Ta ce eh. Sai ce me ya faru? Ta ce ana jiran ka a masallaci, lokaci yayi. Bacci yake yi. Sai tashi kawai ya sa mayafi, sai naɗa rawaninsa mai albarka, ya jawo takalmi, ya jawo sanda, kawai ya wuce masallaci. Aka je aka yi sallah, aka dawo. Sai Ummu Salama ta ce ina da tambaya ya Rasulallah. Sai ya ce me ya tambayan ki? Sai ta ce tambaya na ya Rasulallahi, ka ce in za mu yi sallah mu yi tsarki, mu yi alola, sannan mu je mu yi sallah. Ya ce ƙwarai da gaske, duk wanda ya yi sallah ba tsarki ba alola bai da sallah. Ta ce to kai na tashe ka kana bacci, ba ka yi tsarkin ba, ba ka yi alolan ba, sai ka tashi kawai ka je ka ce ka ba da sallah. Sai ce Ummu Salama ta kenan. Sai ya ce ina tambaye ki. Ta ce meye tambaye ya Rasulallah? Sai ce Ummu Salamata, da ni da ku ɗaya ne? Ta ce a'a. Ya ce to karki sake wannan tambaya. To kada ka ji annabi ya ce Allah ya ce mashi kai mutum ne, kai ma bakin ka ya buɗe, ka ce abin da aka ce kar a faɗa. Kar ka yadda bakin ka ya ce ma annabi mutum. Muhammadu basharun laisa kal bashar. Ai Shehu Ibrahim ya yi mana ladabi. Dan mutum mutum ne, yana aure, yana hutawa, yana hutawa, yana bacci, amma ba irin naka ba. Annabi bai taba tusa ba. Kai ko sau nawa kai tusa yau? Annabi bai taba hamma ba. Yau sau nawa kai hamma? Sallallahu alaihi wa sallama. Annabi bai taba mantuwa ba. Allah ya ce sannu ƙuri uka. Shi fa bai san mantuwa ba. Komin daɗewan abu ya ga abu ya san shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa al'umma Allah ya zaba mashi fiye al'umma. Mata duk duniya ba mace mai kyan matan manzon Allah. Wace ce kake ji ana faɗin mace mai kyau a duniya? Ai daga Zulaiha matan Annabi Yusuf, sai Sayyidatuna Bilkisu, ko ba haka ba? Matan Annabi Sulaiman. To duk ba su kai matan Annabi kyau ba. Yasa kowace matan annabi ba zawara ya aure su, amma kowace sai ka ji ana ce mata amarya. Ummu Rama, Sayyidatuna Ramlatu amarya, Sayyidatuna Hindu amarya, Sayyidatuna Safiya amarya, Sayyidatuna.